Annabi Isa har ya rayu ya wafati bai san da wani abin da ake kiransa Christianity da sunan addini ba. Bai san da wani abu da ake kiransa Bible da sunan littafi ba. Bai san wani abu da ake kiransa Trinity da sunan Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki ba. Wannan ɗin ya samu bayan wurin shekaru 7 da wafatinsa. Kuma mutum ɗaya shi ne ya ƙirƙiri wannan, shi ne Bulus, wato Paul na Tarsus. Shi ne abin da su ‘yan uwanmu na kudu suka karanta cikin littafi na Foundation, inda na buɗe da maganganun duk wani abin da, duk abin da ya taɓa faruwa a addinin Kirista duka, babu wani abin da ban ambata ba, ban yi mishi babi na ambaci shi duka, tun daga haihuwar Annabi Isa da rayuwarsa da duk abin da ya faru da mutuwar da wafatin da ɗauke shi da dalilin ɗauke shi da abin da ya faru da yadda rabe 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 ya kai har ya zo Najeriya. Na Najeriya ma duka na ambace shi. Lokacin da rubuce-rubuce suka fara fitowa na ginin ayyuka da manufofin da ita Warrism za ta aiwatar wa al'umma. To insha Allahu za ku ga yadda aka samu bambancin wurin fahimtar ta da kuma samuwarta. Maganar samuwarta dai wani abu ne sananne da kuka san shi. Na yi bayani mutanen kudancin ƙasar nan su ne suka gamu da wani littafi wanda dalilin sa Allah ya haifar da wannan motsi ɗin. To a nan in zan yi bayani shine abu ɗaya ne su suka riƙa suka mai da shi Warrism ɗin. Allah da ikonsa sai ya zo ya zama guda biyu. Abu ɗaya na farko da suka ɗauka shine abin da ya shafi tarihi da siyasar da ta shiga cikin addinin Kirista. Shine saɓanin abin da suke ji da wanda suke gani. Abubuwan da ake gaya musu a coci game da tarihi ko siyasar addinin Kirista ko kuma abubuwan da littattafan marubutansu suke faɗa. Sai suka ga lokacin da suka karanta shi Foundation, suka ga wani shafi da aka yi masa suna A Rift in Christianity. Da suka karanta wannan sai suka ga menene haƙiƙar tushen wato rarrabe-rarrabe a cikin addinin Kirista, menene ma ya jagoranci haƙiƙan littafin da shi ne aka ciro daga Annabi Isa babu shi yanzu. Sai wani abin da aka ƙirƙira, sai ɗan wasu abubuwa da aka ciro, aka ɗan yi daɓe da su a cikin littafin shi Linjila ɗin wanda suke kiran shi Bible a yau. A nan ne suka sani kuma Annabi Isa har ya rayu ya wafati bai san da wani abin da ake kiransa Christianity da sunan addini ba. Bai san da wani abu da ake kiransa Bible da sunan littafi ba. Bai san wani abu da ake kiransa Trinity da sunan Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki ba. Wannan ɗin ya samu bayan wurin shekaru 7 da wafatinsa. Kuma mutum ɗaya shi ne ya ƙirƙiri wannan, shi ne Bulus, wato Paul na Tarsus. Shi ne ya ƙirƙira. Shi kuma Paul shi ne farkon wanda ya fara wato attacking Jesus, yana ƙoƙarin kashe shi Annabi Isa. Shi ne ya kashe irin su Domain, irin su Joseph na Tarsus ɗin, irin su Peter, duka shi ne ya kashe su. Waɗannan su ne asalin almajiran Annabi Isa. To shi sai mu wannan mutumin kuma ya ƙoƙarin kisan Barnabas. Shi kuma Barnabas ɗin nan shi kaɗai ne yake ɗauke da saƙon Christianity.
Dan shi kaɗai ne yake rubuta abin da Annabi Isa yake faɗa da aka yi masa wahayi ko kuma wanda yake faɗa daga gare shi. Mu mun san addinin Musulunci akwai abin da yake hadisi, akwai abin da yake Alƙur'ani. Alƙur'ani wahayi ne da mala'ika yake kawo. Hadisi kuma ko dai ya zama alƙudusi ko kuma ya zama furuci ne kawai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun san haka. Barnabas shi ya ɗauki gabarar rubuta duka waɗannan. To shi Bulus ko kuma Paul da suka fi saninsa da shi na daga cikin tsiraru waɗanda ba su yadda Annabi Isa annabin Allah ba ne. Sun daɗe suna jiran zuwansa, amma da ya zo ya bayyana musu a cikin talakawa, don shi kansa sunan Christianity ɗin ai kamar yanzu ne misali. Ai ko mu da muke cikin hanyar sufanci. Amma ka samu wani mutum ana cewa sufi sufi, galibi tsokana ne ko yabo?
Tsokana ne.
Madalla. To Christianity, haƙiƙan abin da ake nufi da Christianity kalma ce ta tsokana. Wato na Allah, na Allah. Wato tsokana ne saboda suna yawo cikin tsummo kara ake musu wannan, ake kiransu Kiristoci. So sai sunan ya zama Christianity, su ana kiransu Krista, wato suna ne na tsokana. To a gurguje dai shi ne abin da su 'yan uwanmu na kudu suka karanta cikin littafi na Foundation, inda na buɗe da maganganun duk wani abin da duk abin da ya taɓa faruwa a addinin Kirista duka, babu wani abin da ban ambata ba, ban yi mishi babi na ambaci shi duka tun daga haihuwar Annabi Isa da rayuwarsa da duk abin da ya faru da mutuwar da wafatin da ɗauke shi da dalilin ɗauke shi da abin da ya faru da yadda rabe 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 ya kai har ya zo Najeriya. Na Najeriya ma duka na ambace shi. To wannan suka karanta. To sai suka ga abin da nake faɗan nan shi ne ya fi daidai da zancen Allah, shi ne ya fi daidai da gaskiya, saɓanin abin da suka karanta ko suka ji daga magabatansu. To ba su kuma tace sun tabbatar da wannan ba, sai da ɗaiɗaikunsu wani ya ciri abu ɗaya, wani biyu, ya je ya tambayi fasta ne. An gane fasta ɗin ko? Ku a Najeriya kuna cewa pastor ko? Ya je wurin rabaran ne, ya je wurin bishop ne. Sai da suka yi waɗannan tambayoyi na alatsi na uwan mai ƙarya, ya zama babu amsa kawai, babu amsar sai kame kame. In kuma an fito da abin da aka karanta a Foundation ɗin, sai ya zama sun kasa ƙalubalantarsa. Wannan shi ne su dalilin da ya sa suke ganin wannan marubuci fahimtarsa addini ce. Sai suke ganin shi Foundation ɗin fahimtar maruna marubuci ba ma wai aƙida ba ce, addini ne ma gaba ɗaya. So da haka sai suka ɗauki daga nan ne shi terrorism ya samu. Suka dinga kiran kansu masu fahimtar marubucin wannan littafi a ɓangaren Christianity kenan. To yawansu yanzu abin da muke sa rai shine su musulunta, saboda sun gane addinin ƙarya ne. Amma shi littafin bai ce komai ba dai, ya gaya maka hatta musuluncin ya faɗi na gaskiya, ya faɗi na ƙarya, don ya yi duk tun daga aikar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har wafatinsa har zuwa yau da rabe-rabe littafin ya bayani. To kaga in ma shakiran ne wa in ma kafura. Sai kuma suka zo har lamari ya zo kan siyasa, saboda an yi magana akan siyasa, menene ma a samuwar Najeriya da menene samuwar Najeriya ɗin a yi mata suna a kuma mai da ita ƙasa ɗaya, kudu, arewa da yamma da tsakiya. Mutanen ƙasar sun yadda ko ka dai wani mutum ne kawai ya tsara haka? Kuma da ya tsara ɗin, me manufarsa? To tattauna wannan sai suka fahimta shi kansu da ƙarfin tsiya aka haɗa mu. Ban ko faɗi wannan ba sai da ya faɗi iyayensu ne suka fara faɗa. Irin su Nnamani, ya ci Marokin Nnamani, na gaya musu ga yanda ya faɗa. Irin su Nnamdi Azikiwe, irin su Awolowo, wanda kuma daman na sha gaya wa duniya. Ɗaya daga mutumin da har yau bai taɓa yadda akwai wani abu sunansa Najeriya ba shine Bayarabe.
Bisa ginin kakansu shi Obafemi Awolowo da yake cewa Nigeria is not a nation, it is a mere geographical expression. Mun fahimta ai ko?
Na'am.
Su waɗannan Warris ɗin da kuke gani su ne suka yi kutun-kutun saboda shi wato girgije sarƙar bauta da 'yan siyasa ke amfani da su a matsayin samari da ake cewa suna tura mota a basu da shaƙar hayaƙi ko? Wannan dama suka yi amfani da ita, su ne suka fara toshewa Adams Oshiomhole wato ƙofa lokacin da ya taso bayan ya ƙara gwamnatinsa na shekara 8 kuma ya samu shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, to sai ya dinga ganin kawai shi ne Allah. To waɗannan yara na Warurism ko samari, so to say, su suka karya masa ƙashin baya, su suka yi dabarun da ɗan takararsa ya faɗi wanda baya so kuma ya ci shi ne a yanzu. Mun gane ko? Shi Obaseki kwamishinan shi ne, kuma duk wata nasara da Oshiomhole ya samu, shi da bakinsa yake faɗa, ba dan kai ba da gwamnati na ba za ta yi haske ba. Oshiomhole yake gaya wa Godwin of Amin Obaseki. Amma da Obaseki ya ci gwamna na karo na farko, Oshiomhole abin da ya ɗauka shine yaron gida ne, za a dinga aika mu da takarda, yi kaza ka bar kaza, haka za a yi gwamnati. Obasekin da kace ba dan shi ba da gwamnatin kama ba za ta yi nasara ba, ta ya zai zama gwamna kai da shi ya sha kai nasara kuma ka ce kai za ka dinga sa shi? Da dama da kwakwalwarsa kai nasara, to ya kuma za nan daskararriyar kwakwalwar, shi mai kwakwalwar ma yau shi ne mai yi mai bari, kuma ka ce za ka juya shi? Ai mun ga ba zai ba. To rigima kenan. To sai ya ga Obaseki ba zai taɓa sake zama gwamna ba tun da shi ne Allah, bai isa ya sake zama gwamna. To waɗannan yaran na Waruri sun ba ni wasu dabarun da suka yi suka karya Oshiomhole, Godwin abin nan Obaseki ya sake zama gwamna a ɓangaren siyasa kenan. To da wannan tunani da suke kiran sa Warurism duk suka yi wannan. To a taƙaice kenan. So da haka a siyasance ga yadda suka ɗauka, shine ma'anar Warurism. Yanzu lamari ya dawo gida muke ɗabbaƙawa, saboda abin da ya dame mu shine kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu dama mu ne abin tausayi arewa. To a fahimtar mu wannan fikira ɗin za ta taimaki arewa ta karkaɗe wannan sarƙa ta bauta a addini, bauta a siyasa da zamantakewa da. So waɗanda dai suka zo da fikirar gashi yanzu sun yi achieve to the extent yanzu wurin abin da bai fi shekara za a iya cewa ɗaya da rabi ba, sun zama su suke sarrafa siyasar jihar Edo. Kuma sun kawaitar da malaman addini da yawa, sun yi shiru saboda sun yi musu tambayoyin da ba su da amsa.